اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun da littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, za mu tashi hadisi na 37. Hadisi na 37, hadisi Abdullah ibn Umar, babu bayani fisalil munafiq, babin da zai karantar da mu wasu ɗabi'u da halaye na munafikai. Idan kana da wannan sifofin, to kana da sifofi irin na munafikai. Hadisi Abdullah ibn Amru, hadisin Abdullah dan Amru, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullah dan Amru yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Arba'un, abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, dukkan wanda suka kasance tattare da shi, mutumin da yake tattare irin wayannan ɗabi'u guda huɗu, halaye guda huɗu, kana munafiqan khalisan. Mazala ya ce wannan mutumin ya zamanto tsantsagaran munafiki, fiyo munafiki, zallan munafiki, babu mix, tsantsagwaran munafiki. Wa man kana fihi khaslatun minhunna, mazala sai ya ce dukkan mutumin da yake da wani yanki, wani ɗabi'a, wani hali cikin wayannan guda hudun, kana fihi khaslatun minan nifaqi, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani ɗabi'a, yana da wani hali na munafurci, hatta ya da'aha, har sai ya ajiye, ya bari, ya dina. Manzala sai ce idza tumina khana, idan aka bashi, idza tumina, in aka bashi amana, khana, zai ha'inci, kinan zai ci. Idza haddasa kazaba, idan ya tashi magana kuma zai gabza mutane ƙarya, professor ne, zai zuba mutane zunzurutun ƙarya. Professor ba professor a karatu, professor a ƙarya. Wai za a hada gadara, in yi alƙawari gadara, to zai yi yaudara. Wai za ka sama, in har aka tashi rikici da shi da fada kuma fajara, to sai ya nuna mutane cewa shi bai jin magana, sai ya yi fajirci. Wani hadisin yana cikin Sahih Bukhari bisu dauri, yana hadisi na 34, sani a cikin Sahih Muslim hadisi na 59, yana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 4688 da 4688, yana Musa Imam Ahmad, yana juzi na 2 shafi 189. Sannan Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, juzi na 9 shafi 230, hadisi na 38. Ana Abi Hurairah ta anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Hurairah Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayatul munafiqi thalathun, alamar munafiki, da ka ce aya shine alama, an gane? Alamar munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, idan yayi magana to ƙarya zai yi. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari mara ƙarfi to zai saba. Wa idza atumina, in kuma aka bashi amana to kana sai yayi ha'inci. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari wajaje kaman huɗu. Ya zo hadisi na 559, sannan shine hadisi na 682, kuma shine hadisi na 2749. Waje na ƙarshe shine hadisi na 6095. Sannan Imam Tirmidhi ya rawaito shi a waje guda ɗaya, hadisi na 2632. Nisa'i ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, hadisi na 1127. Ahmad ya rawaito shi a waje guda ɗaya, hadisi yana juzi na 2 shafi 307. Sannan Abu Awana ya rawaito shi a babu alamatul munafiq, juzi na farko shafi na 30. Wannan hadisin sun zo daban-daban da siga guda biyu. Hadisi na farko ya zo da Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Manzala ya ce abubuwa guda huɗu, dukkan wanda ya kasance suna tare da shi to munafiki ne, fiyo munafiki, zan tsantsagarin munafiki ne. A ruwaya ta biyu sai manzala ya ce ayatul munafiki salasin, alamar munafiki uku ne. Nan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na farko shafi 155 sai yake cewa ai inda yake cewa ayatul munafiki salasin, inda manzala ya ce ayar munafiki uku ne, sai ce ai al'ayatu al'alama. Idan kana so ka ga alama na munafurci a jikin mutum, alaman munafiki, to za ka ga shi na da wayannan abubuwa guda uku din, alama ne. To sannan sai suka ce wa afradil ayatu imma ala ifradil jinsi. Ibn Hajar sai yake cewa manzo Allah da ta sai ce ayatul munafiqi, kun kula, sai ce ayatul munafiqi salasun. A tunanin ya kamata a ce ayatul munafiqi salasun ne, tunda ai ya ce salasun jam'i ne, ko jam'u taqsir ne, jam'i ne na kaɗan. Ya kamata ya zama ayat, tunda an ce guda uku. In aka ce ayatul munafiqi sai a ce wahid, in aka ce aya sai a ce guda ɗaya, amma sai aka ce ayatul munafiqi kuma sai aka ce kuma guda uku. Kaga can ya zo da mufradi, amma a lissafi kuma sai aka kawo jam'i. Mun gana sannan kuwa? Ya kamata ya zama ayatul munafiqi salasin ne, amma mazala sai ce ayatul munafiqi salasun, ay alamar munafiki, ayan munafiki guda uku. To sai malamai suka ce me yasa manzo Allah ya ce aya da mufradi? Sai suka ce manzo Allah yayi magana ne akan ifradul jinsi. Annabi ya ɗauki gaba ɗaya guda uku ya musu jinsi guda ɗaya ne, cewa wannan abu guda uku idan ka gansu a jikin mutum to ka maida shi alama ce guda ɗaya kawai da kina cewa wannan mutum munafiki ne. Mun gane sannan? Ya zai magana, zai yi ƙarya, za a bashi amana zai ci, zai yaudara. Idan ga mutum na da irin wannan, to yanzu wannan kaga alamomi ne guda uku a jikinsa ba da suka nuna maka cewa wannan munafiki ne ba. To amma yanzu wannan ɗabi'u guda uku da suke jikinsa, abin da suke nuna maka, suna nuna maka ne cewa aya ɗaya suke nuna maka cewa wannan mutum yanzu ya zama munafiki. A kowane yare mukan yi ai sai a kawo abu da yawa, amma ka tashi kiran adadi sai a kira shi da adadi guda ɗaya. Mun gane? Kuma na gane kuwa? Wannan yasa yake cewa innal alamatu innama tahsulu bi istima'i salasin. Yace alamar cewa wannan mutumin ya zama munafiki, ka gane cewa yanzu wannan alama ce na cewa munafiki ne, sai ya tara wannan abu guda uku din. Kenan in ya tara wannan abu guda uku din, sai ka ce sa kai wani akwai alaman, akwai ayan munafurci a tare da shi, akwai alaman munafurci a tare da shi. Kuma muna yi ai sai ka ce kai wane yana kaza, yana kaza, yana kaza, gaskiya alama ne cewa wane ba mutumin kirki ba ne. Ai ba cewa kai wane ba mutanen kirki ba ne, sai ka ce wane ba mutumin kirki ba ne, sai ka kawo mufradi kai ma. Muna ganewa kuwa? To amma al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari da yake sharhin wannan hadisin juzi na farko shafi 220 yayi raddi mai Ibn Hajar, yake cewa kaifa yuradu bil jinsi wat ta'u tamna'u. Ta yaya Ibn Hajar zai ce wai a ayatul munafiq tana nufin jinsin munafurci ne annabi yake nufi da wannan guda uku din, bayan ga ta'un da yake ayatu, wannan ta'un na karkan ayatu din za ta hana hakan, ba za ta nuna cewa jinsi ba ne. Lianna ta'u fi haka ta'un fi tamri, ya ce ta'un da ke cikin ayatu kamar ta'un da ke cikin tamratun ne. Fal ayatu wal ayi, ya ce in ka ce al ayatu guda ɗaya, wal ayi jam'i, ka tamratu kamar ka ce dabino ɗaya, wa tamru dabino da yawa. An gane sannan yana nufin ya ce kenan Ibn Hajar wannan ayar ba jinsi take nunawa ba, kenan Ibn Hajar yayi ba daidai ba, ba jinsi take nunawa ba. Mun gane? To amma a cikin Imam al-Busiri a cikin littafin al-Mubtakirat shafi na 50 sai yake cewa ujiba bi anna mufrad mudaf fihi ka annahu qala ayatu salasin. Yace to ai dama a ƙa'idar larabci, inji Imam al-Busiri da yake ƙoƙarin raddi shi kuma al-Hafiz al-Aini yake cewa ai akwai a larabci cewa akwai mufradin mudaf. A larabci ana iya yin mufradin abu sai a yi idafarsa zuwa ga abu da yawa. An gane? Ana yin mufradin abu, abu ne an kira shi da sunan guda ɗai, amma idan za a jingina shi ana iya jingina shi ga abu da yawa. Yanzu misali a turance, idan aka ce kwamiti, kwamiti ba ana cewa seven man committee ba, ko ka ce seven man committees, me ake cewa? Seven man committee. Amma seven yanzu a nan jam'i ko mufradi? Jam'i. Amma committee jam'i ko mufradi? Mufradi. Sai aka ce seven man committee, kaga an yi idafan mufradi zuwa ga jam'i. Kun gana sannan?
To shine fa abin da Ibn Hajar yayi, shi Al-Hafiz Al-Aini yake so ya masa raddi. Imam Al-Busiri a cikin Al-Mubtakira shi ma sai sake wa Al-Hafiz Al-Aini raddi cewa a kowane yare ana yin wannan, ana yin cewa seven man committee a turanci misali. Sannan Ibn Hajar yake cewa mutum yana iya zama munafiki, ayar munafiki, ayar munafurci na tabbata a jikin mutum idan ya haɗa wayannan ɗabi'un guda uku. Amma idan mutum aka samu ɗaya a jikinsa, ba a kiran shi da sunan munafiki. Misali, idan aka samu yanzu mutum idan yi magana yana ƙarya, yanzu wannan alama nawa ka samu? Ɗaya ba? To ba za ka ce mishi munafiki ba. Idan ayi alƙawari zai saba, ba za ka ce masa munafiki ba. Idan aka bashi amana zai ci, to ba za ka ce masa munafiki ba. Amma idan ya tashi magana makareci ne, in yayi alƙawari sabawa yake, in aka bashi amana ci yake, in ya haɗa wannan guda uku sai ka ce masa wannan akwai ayar munafurci a tare da shi. Dan guda ɗaya ba za ka kira shi da cewa yana da ayar munafurci ba. An gane? Sannan idan amma kuma mun samu ruwaya ta zo da guda huɗu a ruwayar sama, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ruwaya ta gaba ta zo da ayatul munafiqi salasin. Sai malamai suka ce to ya za mu tantance tsakanin wayannan hadisan guda huɗu? Wani waje annabi ya ce huɗu, wani waje annabi ya ce uku. Sai malamai suka ce idan yana da guda ukun nan, in yi magana yana ƙarya, in yi alƙawari yana sabawa, in aka bashi amana yana ci, wannan yana matakin farko na akwai alamar munafurci tare da shi. Idan ya ƙara da na huɗu kina idan ka sama fajara, in ya ƙara da wannan to ya zama munafiki fiyo, ya zama tsantsagaran munafiki kenan. Kenan mataki ne guda biyu. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim da shi da Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko Allah sarki ya karantar da shi ne guda uku ne, daga baya sai aka ƙara mishi zama guda huɗu. Mun gane kamar da shari'a tana zuwa da haka, aga Allah ya gaya annabi wani abu da farko, daga baya kuma Allah ya ƙara masa wani abu. Sannan malamai suka ce idan muka hada hadisan gaba ɗaya, wani hadisan da makaranta su biyu, in ka hada su a waje guda ɗaya, yana gaya, yana nuna maka abubuwa biyar ne, cewa munafikin yana hada ɗabi'u biyar ne. Kaga a farko an samu tarayya, dukkan hadisan guda biyu sun zo da iza haddasa kazaba. Hadisin farko akwai iza haddasa kazaba, hadisi na biyu akwai iza haddasa kazaba. To wannan ce ɗabi'a halin munafiki na farko. Sannan akwai hadisin da ya zo da alkhiyana fil amana, shi iza tumina khana, wannan sifa ta biyu ba. To sannan kuma abu na uku ya zo akan iza wa'ada akhlafa, ɗabi'a ta uku ya zo a hadisi na nawa? Iza wa'ada akhlafa, hadisi na biyu ba. To sannan akwai kuma na huɗu shine wa iza ahada gadara, in yi alƙawari zai yi yaudara, ya zo a hadisi na farko. Sannan akwai wa iza kasama fajara, ya zo hadisi na farko. Dan da malamai suka ce kenan ba ma huɗu ba ne, biyar ne in ka hada hadisan guda biyu. An gane? Kenan biyar ne. Iza hadasa kazaba, iza tumina kana, iza wa'ada akhlafa, iza ahada gadara, iza khasama fajara. Kenan biyar ne ma, ba ma huɗu ba ne. Amma zaka ciro biyar ne sai ka hada hadisan guda biyu, zaka gano cewa biyar ne. To sai malamai suka ce to kenan idan mutum ya haɗa wa'annan biyar ɗin ne ma sai ya zama fiyo munafiki, ba ma hudun ba ne kaɗai. Mun gano sannan dogaro hadisan guda biyu. Malamai suke cewa me ake cewa fajirci? Shine kaucewa gaskiya, shine fajirci. Sannan malamai suka ce idan muka kalli hadisin gaba ɗaya za mu gane cewa abin da ya sa manzo Allah ya kira shi da sunan munafiki. Kaga munafiki ya kalma ce mai nauyi, shi kai wani munafiki ne, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Me yasa manzo Allah ya kira shi da sunan munafiki? Malamai suka ce saboda asalul diyana, asalin addinin musulunci ya taƙaita ne kan abu guda uku. Asalin musulunci ba, tushen musulunci ba, ya taƙaita ne kan abu guda uku: alqawlu wal fi'lu wan niyya. Shine musulunci gaba ɗaya ba. Kai niyya a zuciyarka, ka furta da baki, ka yi aiki. Yanzu ko kalmar shahada za ka kudure a zuciyarka, za ka furta da baki, kuma za ka yi aikin da ta kunsa. Ba shine kalmar shahada ba? To shi yasa suka ce addinin musulunci abu guda uku ne: anniyatu wal qawl. To kuma shi munafiki ya hada gaba ɗaya, ya rushe su, ya rushe alƙawl ɗinsa, ya rushe maganarsa da yake yin ƙarya. Eh mana, munafiki ya tashi magana zai yi ƙarya. Yanzu a babun magana ba ya rushe abin da musulunci yake a kiyaye na magana ba? Kaga yana ƙarya, ya rushe abin da musulunci ce a kiyaye na faɗin gaskiya.
A babin aikinsa ya rushe aiki. Musulunci ya ce idan za ka yi aiki, ka yi aiki tsakaninka da Allah. Shi kuma aikinsa akwai alkhiyana, akwai ha'inci. Munafiki shi yasa Allah madauki sarki idza qamu ila salati qamu kusala. Wannan ba aiki ba ne. In za su tashi za su yi sallah, za su tashi suna masu kashe jiki. Da haka a babin aikin su ma akwai ha'inci. Sannan anniya suka ce idan yayi alƙawari zai saba. Lokacin da yake ma alƙawari a zuciyar shi ya san ba zai cika ba. Kaga yanzu niyyar sa ma kenan mara kyau ce. To shi yasa asalul diyana da yake shi ya rushe addinin gaba ɗaya, sai maza Allah ya kira shi suna munafiki. Sannan malamai suka ce, malaman lugha suka ce ka kula da manzo Allah ya ce iza wa'ada, iza wa'ada, kalmar tana juyawa, tana zuwa da wa'ada, tana zuwa da ma'anan au'ada. Duk inda ka kalmar wa'ada ta zo tana magana akan alkhairi ne. Mun gane? Idan ta zo da ma'anan au'ada tana magana akan sharri. To ku kula, annabi sai ya ɗauki iza wa'ada akhlafa, inda a ci iza au'ada akhlafa ne lada ma zai samu. Kun gane sannan? Iza wa'ada, in yi alƙawarin alkhairi to zai sa ba zai cika maka ba. Na alƙawari zan baka kuɗi, ba zai baka ba. Na alƙawari zan zo ma, ba zai zo ba. Ina alƙawari zan siya ma littafi, ba zai siya maka ba. Yana alƙawari ne na alkhairai sai ya saba. Amma inda manzo Allah ya ce wai za au'ada sharri ne wannan kuma. Iza au'ada to sharri ne. Nan idan kai alƙawarin cewa wane zan zo mu je mu satan nan, sai ka saba, tsoron Allah ya sa ka ki zuwa, to yanzu lada ma Allah zai baka. Kuma gano sannan? Da haka idan ya zo wa'ada fil khairi aw wa'ada fil sharri. Ƙarya malamai suka ce shine alhadisu ala al-ashiya'i bi khilafi ma hiya alayhi qasidan bil kadhibi. Ka faɗi magana game da wani abu sabanin yadda abin yake kuma ka nufaci yin ƙarya. Wani lokaci kaga faɗi magana sabanin yadda abin yake amma manufarka ba ƙarya ba ne. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ba yayi ba, manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim bai ƙarya ba sai ƙarya guda uku. Ya ce wa sarkin Masar wannan ƴar uwata ce amma ai matarsa ce. Yanzu kaga ya faɗi wani abu wadda ba haka yake ba, amma manufar Annabi Ibrahim ba ƙarya bace. Inni saqim, ban da lafiya. Ai kaga ba haka lafiyar shi kalawai, amma sai ya faɗi abu ba yadda yake, amma ba manufar sayin ƙarya ba ne, manufar sayin da'awa ne. Kuma na ganewa kuwa? Da haka idan ka nufa ka faɗi abu ba yadda yake ba, manufarka shine kai ƙarya, to shine kai ƙarya. Idan ka faɗi abu ba yadda yake, manufarka shine saboda wani maslaha na addini, to wannan ba ƙarya ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ba mu dama tsakaninka da matanka ka dinga faɗa mata abin da ba haka ba ne, amma manufarka ai ba ƙarya ba ne. Ce kai wance duk garin nan ba matar da kai kyau ba, na fita na duba, na shiga Monday market, na shiga ina, na shiga ina, din na duba ba wanda ta kai kyau. Kaga yanzu abin da ka faɗa ba haka ba ne ba, amma manufarka shine dan ka faranta mata rai ba dan ka mata ƙarya ba ne. Yasa manzo Allah ya ba mu dama, musulunci ya ba mu dama. Sannan Muhammad Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na farko shafi 179 yake cewa wannan hadisi yana nuna mana kenan da ƙarya da ha'inci da cin amana kenan manya manya cikin zunubai, tunda manzo Allah ya kira su da sunan munafurci. To sannan an samu saɓani wajen malamai, shin cika alƙawari sunna ne ko wajibi ne? Hanabila suka ce cika alƙawari sunna ne, in kai alƙawari dan baka cika ba ma kawai sunna ne, baka da wani zunubi, sai lada ne baka samu ba. In ka cika alƙawari a baka lada. Amma Sheikh Ibn Taymiya ya rusa wannan magana da yake cewa cika alƙawari wajibi ne, idan baka cika ba Allah zai azabtar da kai, idan ka cika Allah zai baka lada, amma idan ba samu wani kana ta hana ka ba. Kayi alƙawari zaka je wajen mutum, sai aka samu wani dalili mai ƙarfi, matarka ba lafiya, ɗanka ba lafiya, aka samu wani dalili mai ƙarfi ya hana ka zuwa, to yanzu a nan baka karya alƙawari ba. Amma haka kawai sai ka ki zuwa, Ibn Taymiya ya ce ba wani dalili, to yanzu a nan ka bar abin da yake wajibi, Allah masarki kuma zai iya azabtar da kai. Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmidhi juzi na 7 shafi 460 yake cewa akwai bambanci tsakanin alwa'd da al'ahad. A ruwayar sama manzala sai ya ce idza ahada gadara, a ruwayar kasa sai ya ce wa idza wa'ada akhlafa. Dukkan su alƙawari ne. Can sai manzo Allah ya ce idza ahada, sai ya ce gadara, in yayi alƙawari mai ƙarfi zai yaudara. Nan sai ya ce idza wa'ada, in yayi alƙawari mara ƙarfi akhlafa zai saba. Da wannan sai Mubarak Furi yake cewa kenan akwai bambanci tsakanin al'ahadu da alwa'adu. Al'ahadu shine alƙawari da kuka jaddada, kuka ƙarfafa, kuka tabbatar da za a yi. Ya yanzu alƙawarin ya zama al'ahadu. Wani zaka zo? Eh, zan zo. A tsaya, mi maganan tsakani da Allah, zaka zo? Ci wallahi tallahi zan zo. In fa tabbas tabbas zan zo. Yanzu wannan me sunan shi? Al'ahadu, saboda an karfafe shi, an jaddada shi. Wani zaka zo? Eh, zan zo. Sai ka tafi, sai tafi. Yanzu ne mene?
Alwa'ad, saboda ba a ƙarfafe shi ba. Kuma sannan malamai suka ce bambanci na biyu tsakanin alwa'adu da al'ahadu shine al'ahadu galibi yakan zuwa ne kan mutum, a yakuna ala shaksin akhar aw li nafsihi. Al'ahadu yana iya zuwa a yi magana da kai ko wani mutumi daban. Kenan yana zuwa kan almutakallim da kuma almukhatab, yana zuwa kan almutakallim wa mutakallim sani. Kai misali, yanzu misali idan za ka yi magana da al'ahadu, ka iya kai magana da wannan ko kuma wani mutumi daban, ko kuma al'ahadu yana iya zuwa a kanka kai ko wani mutumi daban. Idan Allah ya tashi magana akan al'ahadu, yakan nuna cewa abin ya shafe ka kai mai magana, kuma ya shafi wani daban wadda ba kai ba. Mun gane? Sannan kamar da Allah sarki yake cewa awa kullama ahadu ahadan, duk lokacin da suka yi wani alƙawari mai ƙarfi, na bazahu fariqun, sai Allah ya ce me? Minhum. Duk lokacin da suka yi alƙawari, Allah ya ce wasu a cikin su sukan yi watsi da wannan alƙawarin. Kaga yanzu a nan al'ahadi ya zo, amma an yi magana, su suka yi magana, kuma a cikin su ne aka samu masu karyawa. Da haka al'ahadi yana zuwa da ma'anar kai ka yi abu ko kuma wani ka yi abu. Mun gane? Kamar yadda Allah ya sake cewa illal ladina ahadtum, sai wanda kuka alƙawari da su. Kaga yanzu wannan ya shafe ku ne ku, kuma ya shafi wasunku. Illal ladina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fatimu ilayhim ahadahum ila muddatihim. Yanzu wannan ya shafi wasunku ne. Can kaga abin ya shafe ku ne ku. Da Allah yake cewa wa kullama ahadu ahadan, ya shafe su ne su. Sannan da Allah ya tashi magana sai ya ce ilal ladina ahadtum, ya shafi wasu. Da haka al'ahadu yana zuwa ya nuni akan ka kai ko kuma waninka. To amma alwa'adu a maganar Larabci baya zuwa ya magana akan ka sai ga wani mutumi daban. Kun gane? Sannan in ka kawo kalmar alwa'adu, ba kai baka ciki, bai shafe ka ba, kai kawai ya shafi wanne daban. Kamar da Allah masarki yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum, kaga shi baya ciki, shaytan yanzu ya cire kansa. Kaga al'ahadu muka ce zai yi kana ciki, wani yana ciki, amma alwa'adu kai baka ciki, kana magana da wani ne shi kadai, kai baka ciki, kana magana da wani ne, kai baka ciki. Kaga shi dan sai yake ce Allah sarki lokacin da ya gama al'amarin sa, fa qala shaytan lamma qudiya al-amr, shaytan lokacin da aka gama tattara ƴan wuta aka sa su a wuta, sai ya ce inna Allaha wa'adakum, Allah madauki sarki yayi alƙawari da ku, shi banda shi kenan, wa'adal haqqi, alƙawari na gaskiya. Kun gane? Shi baya ciki, shi yasa ya kawo alwa'adu. Sannan Allah ya sake cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da ka alƙawaranta mana ta harshen manzanninmu. Kaga yanzu a nan suna magana sun jingina abin ne zuwa ga manzanni, su ba wanda su Allah ya ba su ba, a Allah abin da ka ba manzanni ya Allah, su din to mu ka ba mu ya Allah. Atina ma wa'adtana, abin da ka alƙawaranta mana, alƙawaranta mana kenan ba mu yanzu Allah ya ba alƙawarin ba, ya alƙawaranta mana ala lisani rasulina. Allah ka ba mu ma wa'adtana, abin da ka alƙawaranta mana. Yanzu ga ai ba su ne suke magana a karan kansu ba, ko suna magana akan abin da Allah alƙawaranta musu ta bakin wasu, shine manzannin su. Da haka alwadi na zuwa ne akan wani daban. Sannan Allah ya ce rabbana wa adkhilhum jannatu adillati wa'adtahum, haka ne ba? Rabbana wa adkhilhum jannati allati wa'adtahum, Allah ka shigar da su wata aljannatayya matabbaciya wadda ka alƙawaranta musu. Kaga sai ba ce ka alƙawaranta mana ba, ka alƙawaranta musu. Yanzu kaga lamirin ya kuma kan wasu ne ba kan shi mai magana ba. Da haka don sai malaman lugha kenan suka ce al'ahadu yana zuwa alƙawari ne, al'ahadu zai yi kai ya shafe ka kuma ya shafi waninka, amma alwa'adu yana zuwa ne ya shafi waninka kadai banda kai. Shi yasa da wannan suka ce kenan al'ahadu ya fi ƙarfi akan alwa'adu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.